Aikin zuciya wadda in ta kyautatu, aikin zuciya wadda in ta kyautatu, jiki ya kyautata, Annabi ya faɗa a hadisi. Jiki ya kyautata, Annabi ya faɗa a hadisi. In ta gurɓata, jiki ya gurɓata gaba ɗai. In ta gurɓata, jiki ya gurɓata gaba ɗai.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Har yanzu muna tare da ban gidan wato ainihin TV na Afirka, wato TV Africa 3, a cikin wannan shiri na rayuwar zuciya. Yan uwa, a wannan lokaci muna taya junanmu murna kasancewa mun ji da yawa can baya akan fa'idodi masu yawa na duk wadda yake yin abu don Allah, zuciyarsa za ta samu fa'idodi babu iyaka. Yau za mu ɗora akan abin da har yanzu ya shafi wato ikhlasin nan, domin ikhlasi tsarkake aiki domin Allah. Ka tsarkake aiki, ka yi wa Allah, ka yi domin sa, ba domin wani ba. To wannan ikhlasin da muka yi ta bayani akan abubuwan da ya kamata zuciya ta riƙa da ƙarfi, mafi ƙarfi, al-ikhlas. To yau za mu bayani ne akan idrar adamul ikhlas, wato cutarwar da rai ke samu da hasaran da take yi idan ta ƙi yin abu don Allah. Duk wanda ya ƙi yi don Allah, to akwai cututtuka da yawa da zai samu. Daga ciki, adamu dukhul janna. Duk wanda yake yi ba don Allah ba, to ba zai shiga aljanna ba. Fa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: man ta'allama ilman mimma yabtaghi bihi wajhi Allah la yata'allamuhu illa liyusiba bihi aradan min ad-dunya lam yajid arfal jannati yawm al-qiyamah, yani rihaha. Wannan hadisi, yan uwa masu girma, yana da girma ƙwarai da gaske, wadda Abu Dawud shi ya rawaito wannan hadisin, kuma Ibn Majah ma ya rawaito shi, kuma Albani, Allah ta'ala ya mai rahama, ya inganta wannan hadisi. Kaga duk da girman ilimi yadda yake, wanda shine farkon abin da aka yi umarni na mutum ya nema a matsayinsa na musulmi. Iqra shine farkon aya da Allah ta'ala ya saukar. Bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Wayannan su ne farkon ayoyi guda biyar wadda suka sauka akan falalan ilimi da kuma neman sa. Kai karatu da sunan Ubangijinka, shi Ubangijinka nan shi ke sanar da wannan ilimi. To duk da girman ilimi, hadisin Abu Huraira wadda manzo sassan a cike yake cewa duk wanda ya nemi ilimi cikin ilimin da ya kamata a nema domin yardan Allah, domin neman wato ainihin lada wajen Allah, to sai mutum ya ƙi neman wannan ilimin illa dan ya nema ne kawai don ya samu duniya, don a ce mashi sheikh, don a ce mashi doktor, don a ce mashi maulana, don a ce mashi ustaz, don a ce mashi imam, don a ce babu mai ilminsa. To duk wanda ya wannan ko don wani abu na duniya, to a yi mashi wato ainihin albishir cewa ko da ƙanshin aljanna ba zai ji ba a ranar gobe kiyama, ba zai ji ƙanshin aljanna ba. To kaga kenan ashe idan mutum yana yin abu ba don Allah ba, yana da hatsari, yana da darar, yana da cutarwa. Cutarwansa ba zai shiga aljanna ba. Abu na biyu, dukhulun nari yawmal qiyama. Duk wadda yake yin aiki ba don Allah ba, to kuma zai shiga wutan jahannama.
Zai shiga wutan jahannama. Idan mutum ya yadda ya zamanto bai yi dan Allah ba, yana kuma yi din, to babu shakka gobe kiyama zai kasance a cikin wutan jahannama. Yan uwa masu girma, mutum ya nisanci wannan wutan da me? Da aiki na ƙwarai. Hakanan kuma cikin abin da yake na cuta shine adamu qabulul amal. Idan mutum ya yi aiki ba don Allah ba, cikin cuta da zai samu shine ba za a karɓi aikin nasa ba. Adamu qabulul amal. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Allah tabaraka wa ta'ala, ana aghna shuraka'i an shirk, man amila amalan ashraka fihi ma'iya ghairi taraktuhu wa shirka. Wannan hadisin shi ma ya inganta. Abi Hurairah, Allah ta'ala kara mashi yadda, yana cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tsara tabbata a gare shi ya ce, Allah maɗaukakin sarki da kansa ya ce. Wannan shi ake cewa hadisul qudusi, ba cikin Qur'ani yake ba, amma Allah tabaraka wa ta'ala shi da kansa ya ambaci wannan. Ya ce mene? Ya ce ana agna shuraka an shirki, ni na wadata. Allah wadatacce ne, cikin sunayen shi alghani, wadatacce ne da haɗa shi da wani wajen wani aiki. In kana so kawa Allah, kai mashi shi kadai, ba za ka haɗa shi da wani ba. In ka haɗa shi da wani, to shi ya wadata. Daman ma idan kai mashi ɗin dan shi, bai ƙara mashi komai ba. Kai mala'iku wadda ba sa cin abinci, ba sa shan abin sha, ba mata ba ne, ba maza ba ne, ba sa bacci, ba su da sha'awa, ba sa sabo, ko su suka yi ibada baya karan Allah tabaraka wa ta'ala da komai. Bare mu yan adam, idan mun yi, mun yi wa kawunan mu ne. To Allah ta'ala ya wadata daga wannan aikin. Man amila amalan ashraka fihi ma'iya ghairi taraktuhu. Allah ta'ala ce wa shirka, na bashi da wannan shirkan da yayi, shi ya je ya riƙe, bana buƙata. To shi yasa ba a karɓan aikin wadda duk wanda yayi ba dan Allah ba, shi ma nau'i ne na wato hasara. Sa'an nan daga ciki hasaran da wadda ya ba dan Allah ba yake samu shine diya thawabil amal wa ajruhu. Mutum zai rasa, zai hasaran ladan wannan aikin, kuma zai hasaran wato ainihin babban rabo da ya kamata ya samu wajen Allah tabaraka wa ta'ala idan bai dan Allah ba. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa a cikin Alqur'ani mai girma, cikin Suratul Furqan, wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Sai muka gabatar da abin da suka gabaki ɗayansa, sai muka sanya shi kamar toka ne wanda ke horarre, bai da wani matsaya a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Gobe kiyama ba za ka zo ka same shi ba. Yan uwa masu girma, duk waɗannan suna cikin cututtuka na mutum ya yi aiki ba dan Allah tabaraka wa ta'ala ba. Kamar yadda can baya muka yi bayanin irin ladaddakin da ake samu idan an yi dan Allah, haka nan kuma idan aka ƙi dan Allah, to babu shakka shi ma cututtukan ba kaɗan ne ba. Ya kamata mu gane cewa shi wannan aiki da muke yi, wanda muke neman yardan Allah tabaraka wa ta'ala, yana cikin abin da mu ne da kanmu za mu samu ribarsa. Mu ne da kanmu za mu samu ribarsa. Amma idan mutum ya ce ya ji yaƙi, to babu shakka shi ya jawo kansa. Abin da za mu ƙara a nan shine, shin akwai alama wadda ake gane al-ikhlas? Malamai sun kawo bayanai masu yawa na abin da ke sa a gane cewa akwai ikhlasi cikin aiki. Farko, idan akwai ikhlasi cikin aiki, mutum zai zamanto yana da haƙuri akan wannan aiki. Za ka yi ta yin haƙuri akan aikin, domin haƙurinka ba zai ƙare ba akan wannan aiki. Alama ce, ko da yaushe kai wannan aikin, ko da yaushe kai wannan aikin, ba za ka gaji ba, za ka yi ta yin haƙuri wajen yi. A to akwai alama ikhlasi a ciki. Sa'an nan wannan haƙurin ya kai ko kana so ko baka so. Wani lokaci za a kira sallah, kana cikin jin daɗin bacci, sai ka tashi ka je kai. Za a kira sallah, kana cikin wato ainihin wani yanayi na sanyi, sai ka sa riguna, sai ka fita ka je kai sallah. Wannan haƙurin za ka yi ta yi, kana ta yi, Yana nuna akwai ikhlasi a ciki, domin duk wanda baya da ikhlasi baya da dauriya na ya tayi ya tayi ya tayi, sai ka samu ya gaji. Shi yasa munafikai za ka samu salloli ba sa iya yin sa domin ba za a gansu ba. Cikin abin da yake nuna alamar ikhlasin aiki, duk aikin da za ka iya yin sa a ɓoye, to ka yi shi a ɓoye ya fi ka yi shi a bayyane. Duk da akwai ayyukan da za ka yi su a bayyane saboda wasu masu koya. Alladhina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniya. Ka Qur'ani ya zo da wannan, waɗanda suke ba da dukiyoyinsu da dare da kuma rana, a ɓoye a bayyane. Amma ka ƙoƙari ka ga cewa kana da wasu ayyuka wadda kake yi a ɓoye, wadda yin sa a ɓoyen shi yayi ka yi shi a bayyane. Kamar ka samu cikin dare na fulfuli, za ka samu cikin magabata mutum sai shekara 20 yana azumi, iyalansa ma ba su sani ba. Sai a bashi abincinsa na rana, sai ya ɗauka ya je ya sadaka da shi. Idan an zo cin abincin dare sai a ci da shi, ba san yana azumi ba. A cikin magabata akwai wanda za ka samu saboda tsoron Allah yana kwance da iyalinsa a kan gado guda, amma yana kuka saboda tsoron Allah, amma ba zai bari ta sani ba. Alama ce ta mene? Ta ikhlasi. Haka nan kuma cikin abin da ke nuna alamar ikhlasi, kada ka zo kana yawan bayyana aikin da ka yi hatta ko da ba a sani ba. Alaman ka yi ka ɓoye kuma ka yi shiru baka faɗi ba. Don akwai lokacin da za ka yi a ɓoye, amma daga baya sai ka zo kuma kana ta bayyana domin a san kai kai shi a ɓoye. Yan uwa masu girma, mu dage mu yawaita ayyuka na gari, kuma mu samu wasu ayyuka wadda muke yi a ɓoye babu wadda ya sani sai tsakanin da Allah ta'ala. Wannan yana da ƙarfafa wato ainihin ikhlasi. Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya ba mu wannan dama da muka wannan bayani. Wannan abu ne ƙwaya ɗaya tal cikin ayyukan da ake so zukata su riƙa, al-ikhlas. In Allah ya so, nan gaba a shirinmu na gaba za mu yi ta bayani akwai sauran ayyukan da ake buƙata. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Aikin zuciya wadda in ta kyautatu, aikin zuciya wadda in ta kyautatu, dujiki ya kyautata, Annabi ya faɗa a hadisi. Dujiki ya kyautata, Annabi ya faɗa a hadisi. In ta gurɓata, jiki ya gurɓata gaba ɗai. In ta gurɓata, jiki ya gurɓata gaba ɗai.